So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai alfarma, gida mai albarka, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Kamar yadda kuka sani, wannan maudu'u na Mata Mu Falka, mata muke kawowa, muna ilmantar da kanmu abubuwa da bamu sani ba. Wasu abubuwan ma mun sani muka ki sani. Wasu lokacin in muna ya dace mu ɗauko maza su ma su zo su taya mu nan, mukan gayyato su. To da haka za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo, shi mu gabatar da baƙin da ke gidan da kuma maudu'inmu na yau. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashanmu na Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. ‘Ya'yanmu abin kulawanmu, ɗiyanmu abin alfaharinmu. Lalle kuwa ‘ya'yanmu an ba mu kiwon su ne, saboda kiyauma a tambaye mu yaya muka kiwatar da wa'annan ‘ya'ya. Ba wai kiwo kamar kiwo yadda muke ma dabbobi kiwo ba, ‘ya'yan ma abin kiwo ne. Bambanci tsakanin mutum da dabba shine hankali. Shi sa ana kiwon dabba, ana kiwon mutum, ana renon mutum. Ɗiyanmu abin kulawanmu ne. A nan gida muna tare da Malama Mardiya Audu Aguna, muna kuma tare da Ajiya Aisha Obatampa. Muna muku barka da wannan lokaci. Malumma mutanen Allah, magadan annabawa, ‘ya'yanmu abin alfaharinmu, ko in ce mun yi dai topikin ɗiyanmu abin kulawanmu. Malama, a shimfiɗa mana wani magana kaɗan game da batun kulawa da 'ya'ya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mun gode ma sarki Allah jalla wa'ala, muka yi salati zuwa ga fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata bisa gare sa da alayensa da sahabansa da dukkan wanda suka bi guragunsa har zuwa ranar tashin kiyama. 'Ya'yanmu abin kulawanmu. Kamar yadda bai buya ba, mutum dai ya kamata ka tashi cikin addini, ko ka shiga ko ka rayu a ciki ko an haife ka a ciki, to ka nemi ka san hukuncin da ke kanka da abin da za ka zo ka ajiye ma kanka na wata rana, shine na mata, da matan kuma za ta zo amfanin riban aure shine 'ya'ya. To ka san yadda za ka tarbiyyanci 'ya'yanka, saboda amana ne Allah ya baka. In Allah ya baku aihuwa cikin aure, ya baku jin daɗi, in bai baku ba ma ya baku jin daɗi. To amma kai da ya ba 'ya'ya, lalle ya ɗora maka babban magana, saboda kai ya kamata ka ɗauki tarbiyyansu. Sannan yawanci mu mata ke haifuwan 'ya'yan ta hanyar leba, amma mazan ke produce yaran. Shi yasa uba shine uba na gida, shi yasa ake cewa mai gida shine uba wanda ya kamata ya fara ɗaukan tarbiyyan 'ya'yansa, sannan uwa. Kuma gabanin uba ya ɗauki tarbiyya, ya kamata uban ya san wani gida zai shiga ya yi aure. Ya kamata kafin ka yi aure ka nemi ma 'ya'yanka uwa ta gari.
Ka nemi mata uwa wanda za ta zo ta ba 'ya'yanka kuma tarbiyya mai kyau. Ka ɗauko ta mace mai albarka, mata na gidan ƙwarai, za ta zo ta zauna ɗakinka. In Allah ya ba ku zuri'a, ta ba su tarbiyyan da ita ma aka ba ta. Shi yasa ina son nan mu duka mu san cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya halicci mu duka baki ɗaya yana ce mana cikin Kur'ani, ba da uzubillahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, Allah na magana da musulmai muminai wanda suka san abin da suke ciki. Ya ce, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," ya ce ku kiyaye kawunanku daga barin wuta da iyalinku daga barin wuta, saboda Allah ya yi tattalin wuta, ya yi tattalin aljanna. Kuma duka ya yi ne saboda bayi guda biyu, da mutane da aljannai. Shi ya ce mai, wai, "Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annasu wal hijara." Domin wutan da Allah ke neman muminai su kiyaye 'ya'yansu daga barin shi da iyalinsu, an cika ta ne da duwatsu da mutane. Allah ya ce mana wai alaiha mala'ikatun gilazun shidada, ya ce bakin wutan nan akwai wasu mala'iku ƙarfafu ke tare da shi. To kenan ba a ce ka kiyaye kanka kai kaɗai ba, ka kiyaye hakkin da Allah ya ɗora a kanka na kai da kanka, na wurin ibada, na wurin bautanka na Allah. Sannan ka kiyaye hakkin abin da Allah ya baka na matanka, don ita ma ahalinka ne. Ka kiyaye ta, ka bincike ta wurin ibadanta, ka same ta daidai. Sannan abin da Allah ya baku na riban aure, shi ma ka kiyaye wannan hakkin, saboda kullukum ra'ikum wa kullukum mas'ula an ra'iyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma Allah ya tambaye ku hakkin abin da ya baku na wurin kiyayewansu. Shin ka sake ɗanka ya yi abin da ran shi ke so? Ko ka kiyaye yaronka, ka ba shi reno na tarbiyya? Ko a'a, ka doki kanka kaman ai ni uba ne, uwa ya kamata ta yi wannan. Akwai ɓangaren uwa, akwai ɓangaren uba. Saboda cuɗanyanmu da 'ya'yanmu na yau da kullum, gaskiya yana kai wani lokaci mu iyayen ba su tsoronmu. Amma da uba ya zo, da yake shi ko da yaushe ba shi gida, ganin uba gida da safe ne, ya wuce aiki, she dare. Uba da ya san abin da yake ciki wo, she dare. Shi sa rayuwan shi, mu'amalan shi da yaran ba kamar su da uwa ba ne. Shi sa wani lokacin in uba ya sa baki cikin magana, yaro ya fi ji. Domin uwa mu namu kuwa kuwa ne, muka yi magana, wani bi mu yi kuwa, wani bi mu yi, to mu da su mun fi sharkuwa. Amma ana son ɓangare biyun nan a samu inda in yaro zai karkace, in ido ma aka dube shi da shi, ya san faultin shi. Amma yau ya muke da yaranmu? Mun sakan musu, mun bar ma yaranmu rayuwansu. Wasu iyaye an bari yaro ya samu freedom da ya fi ƙarfin shi. Wallahi Hajiya, yau kin je ki iske wani gida yanda ake ba yara tarbiyya. Yawanci ma Hajiya su kai yara ma su je su koyi islamiyya, da yake makaranta kuma maluma na yi ma yara wa'azi. Yana bar wani, ai kai an doki makaranta kamar lamari ne na zango, bai kai yaron shi. In muka make ma Yahudancin ga kuma, yawanci abin da su ma littafin su ya ba su, shi suke dora 'ya'yanmu kai. Shi yasa yana da kyau uba ka kula da 'ya'yanka ta wurin ilimin Arabiya, ka ba su reno, ka ba su tarbiyya, ka bar su san kai ga irin horon da aka baka, ba na tsanani ba wo, ga irin horon da iyayenka suka baka. A ta ido in ka dubi danka, ya kamata ya san kaman kana magana da shi. Kar ka bari rayuwan yaro ya tashi tsagaga, yaro ya zama ka mishi akuyan ware, ka bar shi ya zamo wai sakainan sakan gida ko me ake cewa. Ka bari yaro ya zamo wani abu bai san ciwon kanshi ba, wai sunan kana son shi. Wata rana da Allah ya ɗauke ka ko ya ɗauki uwan, ya kasance ba ku, to lokacin yaron ya zama abin tausayi. Duk wani abin da zai ɗauko na bala'i, na bakin ciki, kana kabari, kai da shi kun tsaya gaban Allah ranar tashi.
Allah ya saka miki da alkhairi, Malama Mardiya. ‘Ya'yanmu abin alfaharinmu. Muna tsananta ma ‘ya'yanmu saboda muna neman gyaran su. Akwai wasu abubuwa da yara ke yi, kana tsananta, kana ma mai shi tsanani. In wani na nan, shi yana ga kamar ka fai tsanani ƙwarai. Ko wani lokaci shi yaron da kanshi da kai da ka haife shi yana gani kamar tsanani, ana min tsanani ko ba a so na ne. Yaron bai san gyara ake mai ba ma, Hajiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu sauraron mu, wanga babban gida na Gaskiya Plus da Gaskiya TV, she mu ce Ubangijin Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Gimbiya, Allah ya saka miki da alheri. Malama ta yi magana kuma kin tambaya kuma mai kyau. Ina tsammani in dai irin kamar tambayan ga da kika yi, inda haka mu iyayenmu suka yi mana, da yau muna irin wanga zama?
Ina.
Da ba mu irin wanga zama. Amma me yasa da mu bari mu yaranmu wai mu haifi 'ya'ya su fi ƙarfinmu? Tunda mun san kamar yadda malamai ke magana, kamar wai zamani ya zo, 'ya'ya da su zama iyaye, iyaye su zama mata. To me ya kamata mu da muka san wanga an riga an yi mana wa'azi, malamai na wa'azi, kana ji, me ya kamata ka yi? Ba ce 'ya'yanka in ka tashi abokanan shawaranka ne, amma kana shawara da su kuma ka bari su san zaman da kake yi, kai uwa ne ko kai uba ne. Kaka bari yarinyanka ta yi tana samun shawara waje. In ka bar, muddin ka bar 'ya'yanka suna zuwa suna samun shawara waje, to irin abin da malama ta yi maganan ga irin shi da ka samu. Kamar yadda kwanaki aka kashe wata yariya daga anguwanmu. Kin ga, she mu ce wasu iyaye, saken iyaye.
Saken iyaye.
In ba haka ba, malama, ya da a yi, Gimbiya, ka bar yariyanka tun ranar Juma'a ta bar gida? In ma tana boarding ne, ai watakila ba ta wurin, an kira ku gida, in dai kun ba da hanya, an kira ku gida ga muku wance ta bar gida a school, ba ta gida. Don tun ranar Juma'a fa mai shi ya kawo ta wannan wuri daga Frankisin nan, Frankisin anguwanmu na abin wurin sai da abinci. Wai kuma tun da ya zo, shi wannan mutumin da ya kawo wanga yariya yana sa nose mask. Kuma wai babban mutum ne. Amma yariyar kuma ga ta cikin hijabinta. Ya kawo ta, ya zo ya samu wannan guest house nan ya haye, ya sa ta yana mata 12 tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya kashe ta. Ya cire, ku yi min gafara masu sauraron mu, ya cire gashin gabanta, ya cire gashin kanta, ya ja jininta, ya karya mata wuya. Shekaran jiya ma abin ga 'yar uwanki Mama Cash na ce, "Hajiya, na ji kuna magana rannan wannan magana." Ya ce ya cire wani abu cikin zuciyanta ma. Polisai suka zo. Kuma kina gani kamar ba yariyan anguwa, don da aka je aka duba, ba yariyan anguwa na sai ya fito da ita nisa ne ya kawo ta. Hajiya, wasu iyaye, kamar yadda wasu iyaye suna sake.
Suna sake.
Hajiya, zan haifi ɗiyana wata 9, in ce in da ta fita, in da ki zo, don Allah ki sai mini wani abu ki kawo mini in ci.
Pizza.
Kuma yariyanki tana rike da babban phone da ba ke kika bata ba, baki sa ta wannan aiki ba. Kina sha'awa. Yariyanki ta yi wani shiri, kina zaune gida, in ta fita sai ki ce, "Wallahi kin yi kyau o." Kuma shirin nan in ta fita, in wani ya gani yana gani kamar wanga ba shirin musulunci ba ne. Amma gida ta fito. Akwai yaran da su suna shirin hijabin daga gida, in suka fita waje su sake. Amma iyaye mun yi sake, in aka gani aka gaya mana, maimakon mu ce ma mai shi mun gode, a yi mata horo, she ga wallahi an ishe yara, gidan kowa akwai shi. To ni ban yarda da wannan maganan nan da ake faɗi ba. Ya zan ce gidan kowa akwai shi? In gidan kowa akwai shi, me yasa ni ba min wannan horo ba? Ke ba ki son ɗiyanki in ta je gidan aure a ce Allah ya sa albarka?
Albarka.
Ke ba ki son ɗiyanki in aka aure ta a ce a'a, an ɗauko ɗiya daga gida? Amma kina son ɗiyanki in ta te yanzu ne za ta kira ki bayan an yi mata aure, watakila an ga kyau ta aure ta, sai ta call ki. An baki amana. Umma, ya dan in gama miyan kukan nan?
Na sa albasa.
Mijina ya ce yau miyan abin ga yakuwa yake so. Umma, ya zan yi in koya? Inda ke ba a koya miki ba, kin yi zama da abin ga ubanta. Kin ga wasu iyaye mun yi sake ƙwarai.
Sosai.
Yanzu yaran mu, Hajiya malama, aikin dafuwa ma in ka aje yariya bata iya, bata san yadda za ta gama shi ba. To amanan kenan da Allah ya bamu. In bayan kika ya kamata ki koya ma yariyanki yanda za ta iya zama abin ga magana da tun gida za ki koya mata yanda za ta iya magana da manya. Yanda ta, kamar yanda malam ta ce, wani in aka yi mai kallo ya san kamar uwa ta yi hushi. Ba she kin fita waje kin sa ta kunya, kin zage ta, kin yabe. Cikin ɗaki in kika ga ɗiyanki na saka, kira ta. Wance, kin ga gidan ga ba haka muke ba. Watakila gida in ta fita wajen nan akwai ƙawayen da suke lallata miki 'ya'ya. To daga wurin kin ga in kika yi mata magana, in ta fita in da sa ta cikin irin wannan, kika bari abu ya ishe ta, ke kika san yadda take sa kayan jikinta.
Ke ke sai mata. Shi yasa yariyan nan ko da wani ma na son ta ce, "A'a, ni mahaifiya na fa da mahaifina suna sai min, ni fa wurin ci da sha ya ishe da wurin sutura ya ishe ni." Amma in kika bari in ta wata tambaye ki, ke ma je mana, bai ga kawayenki inda suke samowa ba, baki wani na nan shi ke tura ɗan shi ya je ya yi abin ga Wasu iyaye.
Ya je ya mugun abu.
Shi yasa ina roƙon iyaye kullum, ina kuma mu daina wai zamani. Ni kullum na magana, rana an sake lokacin fitowan shi ne.
Ina.
Safiya an sake lokacin fitowan shi ne.
Ina.
To me yasa muka sake lamarin mu?
Sai a ce zamani.
Sai mu ce wai Zamani ne. Da in yaro ya yi laifi, Hajiya, in aka kama shi aka hore shi, kai wa ka je ka faɗi ma uwarka ko ka faɗi ma ubanka. In ma ya ce dai magana ma, irin yanda za a yi mishi, Hajiya, gobe shi da kanshi. Shi yasa in da wani mugun aiki ma ya sake. Amma yanzu da yaro ya zo ya zauna, ai wani ne ya gani ya abin ga. To don Allah, ya suka sa ma yaran mutane ido aka sun sa ma yaran mutane ido ƙwarai. Ya bari yara yanzu in ka ga abin wanda ka yi horon shi kana tsoro.
Kana tsoro.
Shi yasa iyaye mu duba malamai da suke mana wa'azi, ba suna abin ga su ma iyaye gida suka fito, ai iyaye suka karantar da su, suka fito yau suka ga kamar abin da aka karanta, bari mu zo mu gwada ma 'ya'yan mutane. Iyaye ya kamata mu ma mu kama, in ya so mu ma mu gyara gidanmu da shi.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Har ila yau ina kan batun tsanani, malama. Yi ma yaro tsanani shi ke gwada kana ƙin yaro ko a'a kana gyara mai ma'amala ne? Saboda wani in ka cika yi ma yaro tsanani, shi ya ce ka fai horo ƙwarai, ka menene kaza kaza, balle kuna gidan United Nation, irin compound house nan na.
To, Hajiya, wannan tambaya naki yayi kyau. Tsanani dai gaskiya irin na da da yawanci suka yi, ba a so yau a yi shi ba. Addini ma bai yadda da haka ba. Amma akwai tsanani da za ka yi na wurin tsawata ma yaro in zai kauce. Kin fahimci?
Na.
Domin wani tsananin yana kai ga uwa har ta rasa ɗanta, uba ma ya rasa ɗan shi. Saboda na ga uban da bai fira da 'ya'yan shi. In za su gaida shi, "Baba, sannu da zuwa." In sun gan shi, kowa na shiga cikin taitayin shi ne. To kin ga irin wannan uba, tsanani kenan, wannan bai gyara yaro. Ba shi soyayya kadan. In ka ba shi soyayya kadan, to lokacin in ka nuna mai damuwanka, ya san kaman ka yi fushi. Sannan ka bar alheri na shiga tsakaninka da ɗanka. Ka san zafin shi, ka san damuwan shi, ka san ciwon shi, ka san murnan shi, ka san bakin cikin shi. Lokacin da ka shigo gida kai uba, ni ko magana na yau duka kan uba zai zo.
Sosai, saboda sun sake.
Domin Shi ne uban da ya auro uwan, ya fito da me, ya ba da ɗan. Saboda addinin Musulunci ya ce mana namiji shi ne ruwan maniyin shi ya fito sasson shi, na mace nata ya fito nan Ganta, ya zo ya gamu, ya shiga cikin mahaifa, matan ta haifu.
Ƙirji.
Shi yasa kai ke da producing wannan yaro. Don shi namiji ya kamata shi kuma ya fara ɗaukan me horon yaran shi, yana kula, domin wasu matan hankalin yaran su ma ya fi nasu girma. Kin samu namiji ya fito waje, ya fito ya je aiki, ya shigo gida, "Baba, sannu da zuwa." Ba ruwan shi da yaron da yau wani homework aka baka, yau me ka koyi school, me kuka koyi makaranta, babu. Nashi ne ya zo an ajiye mai tuwo ya ci, ya wanka, ya sa sabuwar riga, ya zuba tulare, ya fita. To yanzu kai uba ka fita, uwa kuma ta yi aiki ta gaji. Shi yasa cikin gajiyanta nan kinga tana zaune cikin kujera kwana take. Shi yasa in yaro zai fita, yaran yanzu kuma su da yan uwansu bakin su guda. Ta sadada ko ya sadada ya fita ma, uwan bata sani ba. To kin ga ta je ta yi abin da ta san babanta she 12 zai zo. Kan 11:30 ita ta kayar da kanta ta To kin ga wannan uba, in dai kai kana yi ma 'ya'yanka haka, kai ne asasin, kai ne beginning batansu.
Ta komo gida.
Ya kamata ka fito aiki ka zo, "Sannunku da gida, oh baba, oh baba, oyoyo, sannu da zuwa baba, ya aiki kuma ya kuke?" Ka yi fira da yaran ka, kawo homework kin gani. Eh, yau da ka te makaranta me ya faru? A'a, yau kai kai ƙoƙari, yau kai ne man of the match. Shi yasa gashi na so biscuit, kai ne naka. Ko da yaran sun girmama, ka ta musu alheri, kana kusanta. Ran da suka bata rai kai fushi, kowa ya shiga cikin dubin shi. Yariya ta zo ta ce, "Eh, babana in yi fushi lalle abu ya bata ni."
To kin gani, magana guda zai yi, yaron ya komo cikin yanayin shi. Amma kai ba ruwanka da yara, uwa ba ruwanta da yara, an bar musu rayuwansu. Balle ma namijin da ya auri mace, Hajiya, rabuwa ya zo tsakanin shi da matan. In akwai yara, she ya ɗauki zafin abin da ya gama shi da uwan ya ɗora ma yaran. To yaran ba su yi komai ba, she ki ga na saki uwarsu shegu, su ma ba zan duba su ba. Yunwan cikinsu ya gwada musu. Me yaro ya yi? Ka saki uwarsu, ka bar ma uwan yara. To irin haka ne wani lokaci aka gwada wani yaro ya je yana kwance daji, uban shi da uwan sun rabu. She ta ɗauki yaron ta je ta yi wani aure. Uban da ya auri uwan ya tsananta ma yaron.
Shi ma ya bar gida.
Saboda tana tsoron zuciyan wannan miji, ta ɗauke shi ta kai almajirinci wurin wani malami. Yaro kankani da bai kai a yaye shi mamma ba, azaba ya ishi yaron gidan malami, shi ya koma daji. Wani bawan Allah zai wuce ya ga yaron kwance daji, ya ɗauko shi. To kin ga inda da aka rabu, uban ya kama ɗan shi, kin gani, ko kuma yana kula da ɗan shi, wanda ya aure ta nan ya ga a'a, idon mijin fa na bibitan yaron shi, wata ya aiko kuɗin abincin shi, bai farawa ya wulakanta yaron, balle a kai shi gidan almajiranci ba abinci. Shi yasa babanni, sanani bai straight yaro, shi dai bata shi. Sananin da ke straight yaro shine in danka yayi abin da ba daidai ba, ka gaya mai, sannan ka bibici steps yaronka. Ba mace kadai ba, har da 'ya'ya maza, don yau batancin da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ke yi. Shi yasa ka bar idon ka zo kan 'ya'yanka, ka kula da yaranka, kana bibitan lamarinsu. Ana nan, ana nan, wani rana ka je school, ka je ka tambayi labarinsu. Ana nan, ana nan, wani rana, don na karantarwa ne. Kin gani, maza ɗaiɗai ke kula da waɗannan abubuwa.
Da wannan kula, insha Allah za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo mun ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara.
To alhamdulillah, jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida, barkanmu da dawowa cikin gida. Mun tafi ɗan takaitaccen hutu ne, mun dawo muna tattauna game da batun 'ya'yanmu abin kulawanmu, 'ya'yanmu abin alfaharinmu. Yau in ka haifi ɗa ya girma ya zama malami, muna duban wazuzzukan manya-manyan maluma maza da mata, muna alfahari da su, ko kuma wani likita ko wani injiniya ko kafinta, muna rena aiki. Ayyukan nan duka ga sunan dai mun yi alfahari, amma ba za mu taɓa roƙo Allah ya sa yaro mu ya tashi ya zama mugun yaro ba. Malama, muna magana muka tafi break.
Na'am.
Na'am.
Game da batun wurin namiji ya rabu da mace, bai duban yaron, wanga duka ba alheri ba ne. Yaro shi bako ne ya shigo tsakaninku. Shi yasa ko ka rabu da matanka, ka ciyar da yaranka, ka yi kuɗin abincinsu kana ba su. Lokacin yaran ko sun te suna tare da ruhin ubansu. Hajiya, last week mun je wani graduation daga State House. Wallahi Hajiya, da yaron ya fito, muna zaune cikin tenti muna jiran shi, wani ɗana ne. Allah, da ya fito da rigan shi na law, Hajiya, she uban shi ya fashe da kuka. Babban malami ne. She yaron kuma ya juya yana hawaye. Kina iya ki san wai banza bai banza. Kin gani, she an kashe kuɗi ake samu. Wallahi yaran na fitowa, ki ga dangi ana murna, an kashe kuɗi. Yanzu kai baka kashe ba, kana son ka ci, yayi?
Ina.
Ya kamata babanni maza kuma su kula da 'ya'yansu wurin ciyarwa. Babanni maza su kula da 'ya'yansu wurin duban tarbiyyansu. Kar su bar ma mata kadai. In ka bar ma mace, wata mace ita son duniya ya mamaye zuciyarta.
Ita bata kula da, bata kare da kanta ba, balle ta ji da 'ya'ya. Shi yasa kana yi kana duban su biyun duka ta wurin reno, ba sa ido, domin uwa ita tana gwargwadon nata. Kai uba ya kamata ka bibanci. Akwai mata masu kula, akwai mata masu tsayawa su fi maza. Amma ya kamata biyayyan, kulawan kai namiji yayi yawa, saboda in yaron yayi albarka, wata rana gare ka zai zo, kai za ka yi alfahari. Wallahi ranan Hajiya ba wanda ɗan shi zai fito ke da ba naki ba ne, baki munna ba.
Allahu akbar.
Kina ki san kamar an zuba kuɗi kuma an ci guri. An zuba kuɗi amma an cimma burinmu. Shi yasa iyaye, saboda Allah, da matan da mazan, yaran nan amana ne. Yaro shi bai san wai ya san wurin gudu,
bai san wurin ɓoyo ba.
Shi yasa in muka sake su, rayuwarsu haka zai je sagaga. Dole ne mu kula da su. Wani abin da ran yaro ke so, in muka duba ya saba ma addini ko gaba ya cutar da shi, mu saya mu yi tsayi daka mu hana shi. Abin da yake so in ya dace da addini, in bai saba ma addini ba, ya dace, ya kuma taimaka ma rayuwar shi, she mu taimaka mai ya je da shi. Amma kin ga wani uban, wata uwan in ta buɗe baki, "Allah ya tsine maka albarka, matsiyaci, ka wahalan." Wallahi na ga uwan da ta ce ma yaronta cikin bacin rai, Allah ya jarabci yaron dai da wani hali da yake dai bai da kyau dai, amma ba irin dai yanda ake zata ba. Hajiya, she ta ce, "Yanda ka sani kukan ga haka lori zai yi kace-kace da kai." Na ce, "Subhanallahi, wani magana kenan?" Na bata hankuri, she na fita wurin. Na ce, "Lori ya kace-kace da ɗanki kan titi, she ki zo ki tattara." Aka je aka bisa kiyama, ke da Allah kun saya. In ya ɓata ranki, kina dukan shi, kina mai faɗa, kina, "Allah ya maka albarka, Allah ya shiryar da kai, Allah ya maka albarka." Muna iya mu yi fushi mu ce, "Wallahi baka bar min hakan ga fa, ni ban barin ka, ka gani." In kin fada haka ya fito bakin ki by mistake, she ki ce, "Allah ya yafe mini, Allah ka shirya min da shi." Ki yi mai addu'a. So nawa iyaye muke tashi dare bayan kowa ya kwana, muke tashi mu yi nafila, mu daga hannu mu roki ma 'ya'yanmu shiriya? Iyaye nawa ke yi? Kwana ya mana yawa, son duniya ya mana yawa. Kuma yau ko ya kike da ƙarfi, karfinki ya kare, ɗanki zai tashi. Mu dai namu ne shi kenan, yaro ya je Turai ya samo kuɗi. Turan kin san abin da yake gani, ko kai baba ka san abin da yake gani. Tashi ka saya ka yi ma ɗanka addu'a, ki yi ma 'yarki addu'a. Sakaran jiya mun je National Theatre, wata yariya da aka ba award. Wallahi Hajiya, shi yariyan Kano wasu na bayana, na ce yariyan ga ta deserve, saboda yariyan ko ina zaki ganta. Wallahi hijabi, tun da na zo unguwan nan ban taba ganin ta da dogon riga ba, she hijab. She na ce abin da ta samu nan, abin da take yi ne, ta dace da shi. She suka ce, "Wow." Kin gani irin yara hakan ga unguwa, wani ya zo neman ta aure a bata ta, bai yi. Uwan ta ce, "Malama, na gode ma Allah da makarantar da na kai yariyar." Yariyar ta yi school, ta yi university. Ta ce, "Na gode Allah." Ta ce school, university, abaya take sawa ta te. She in ta kai school ta cire na gida, sannan ya saura rigar school, tana tashi school tana sa abayanta. Iyaye, mu kula da yara. Yau shigan yaran mu bai da kyau. Wata ta zo wucewa gaba na sakaran jiya, wallahi da ta gani, wai, "Eh, na bullo matan ga na zaune, ai ban sani ba." Yadda ta yi she dariya ya kama ni. Na ce, "To koma ki sa." Wai, "Wallahi na duba ban ganki ba, ban san kina zaune ta."
To saboda ke za ta sa ko saboda Allah?
She na ce mata ta koma, ai muna gaya musu. Shi yasa tun suna sawa saboda mu, sun zo suna sawa saboda Allah.
Insha Allah.
Kin gani, kuma ka gani ka yi shirun kuma ba daidai ba ne. Wallahi na ta, "Wallahi malama ban ganki ba, malama wallahi ban ganki ba." She abin ya mata, na ce, "To je ki sa." Iyaye, kaki tsine, kaki, ya ake faɗi, kaki walakanta. Roki ma Allah, roki shiryan Allah, sawa'un naki ne, sawa'un na wani ne, duk halin da kika gani ki ce, "Allah ka shiryar, ka shiryar da mu duka namu baki ɗaya."
Insha Allah.
Amma da kin ga yaro ya faɗa cikin, "Kai wanga shegen yaro matsiyaci, kai," tsanani da yawa bai da kyau ga yaro. Mu yi tsananin kadan, mu yi kuwan kaɗan, mu yi lallashin kuma, mu gama duka mu yi. Shi yasa aka ce mai neman haihuwa in ta je neman haihuwa ana ce mata maganin hauka za a baki. In kin yadda kin yi hauka an baki, saboda faran asuba kin kama tada yara su yi sallah kenan, da ihu kike ta. In ki lallashi bai ba, kin komo, har yanzu ba ku tashi ba, ki kuma sake daka kofan, ba hauka ba ne.
Haka ne.
Lokacin wani na kwana. Sannan in wani abu ne mai shi za shi school, ya kamata ko makaranta ki check shi, ko mai shi ya kai shekara nawa ne, ki check mai shi domin ya san kaman ba uwa gare shi. Hajiya, baban ga da kika sani, she mun yi kuwa ake yi. Kuma kan shi fa abin Da kuɗinki da komi.
yayi kyau.
Kin ba da kuɗi a je a yi baban, she kin yi kuwa, wani sa'in ki yi lallashi. Shi yasa sanani dai da yawa bai gyara yaro. Amma mu yi sananin, mu yi lallashin, mu kuma bibice su da idanuwanmu.
Allah ya saka miki da alkhairi. Ɗazu Malama Mariya ta ɗauko wani magana yana da matukar muhimmanci ƙwarai da gaske. ‘Ya'ya na namiji da na mace ne. Yau yaro ya tashi ya yi albarka, uba shi zai fi ma buga ƙirji yana ɗana ne ko ‘yata ce. Amma da zaran wani mushkila ko wani rashin ganewa ya zo tsakanin shi da mata, in rabuwa ya zo, ta ɗauko wannan magana amma she bata shiga ciki sosai ba. She ki ga wannan ƙiyayyan an ɗora ma wannan yaran da su ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. A ce ba kulawa da su, she nauyin ya zo kan uwa. Hajiya.
Wanga magana ina tsammani bai kamata ma a ce namiji ya yi irin wanga abu ba. Domin kamar yadda ake faɗi, ciki dai kai ka sa, wata 9 Allah ya sa aka haifa, kai ka yi suna, ka sa ma, domin mace ba ta iya ta sa ma ɗa suna ko ‘ya suna, kai da ka yi wannan duka. To me dai sa in wani mushkila ya zo na rabuwan aure ya zo, she kuma ka sake mata yara duka? In yau Allah ya sa ita uwan nan wanda ta iya tarbiyya ne, in Allah ya taimake ta ta yi tarbiyya, in yara suka yi albarka, she lokaci komi wai ruwa ya kare ma ɗan kaɗa bai gama wanka ba. In komi ya kare maka, she ka ce wai yaron ya fi duban uwan shi. Amma ka mance kaman kai ne ka yi watsi da su, da ita da yaran duka. In ka rabu da mace, me dai sa ka rabu da yaran? Akwai yarinyar da nake riƙe da ita, wato ina sama tun da abin ga uban ya rabu da uwan, ya sake yarinyar. Hajiya, inda yarinyar take ma bai bi. She yarinyar abin na damunta, ni ke iya mata magana ce ko ya aka yi ubanki ne. Amma ni dan yi aure ba zuwa da ni wurinki ne. She ce eh, na san wurina za a yi, amma na nemi ko ya aka yi mahaifinki ne. Ke dai kake walakanta shi. To kin ga yarinyar ta sa kiyayyen uban, in ba don ina tare da ita ina cire mata wannan abin ba. Hajiya, me gobe kika san dai haifa? Ya in ka rabu da uwar yariya, ita yariya me ta yi? Ba ta yi komi ba. In ka iya ka riƙa ne, kana da ƴan uwa da za su riƙa, baka son ta je gidan sabon miji ne, don wani namiji kishi ne da shi, to karɓi ɗiyanka ka ajiye wurin ƴan uwanka kana duba. In ka ga baka iyawa ne, in wurin mahaifiyan ne, to ka daure ka ringa kula da yarinyar saboda maganan gobe. Saboda maganan gobe. Kin ga yara da yawa da suka lallace, ki yi min gafara, suka lallace suke tafiya irin haka ne. Irin haka ne. Akwai yaron da abin ga muka sani yake anguwa, Hajiya, wallahi uwan tun da uban ya rabu da ita, ta ce ita kuma batun aure ma ya fita ranta. Hajiya, ta duba yaron nan ya yi ilimi, yaron nan kuma in aka je duka shi ke zuwa ɗaya, shi ne ke zuwa na ɗaya, shi ya samu scholarship, shi ya tafi. Hajiya, wallahi matan nan Allah ya ƙara mata imani.
Amin.
Baban ya zo bai da lafiya. ‘Yan uwa ke ce yaron ka ya kula da shi. Ita ta ce ba komi, ko ya aka yi ubanka ne, kai dai ba shi. Yanzu yake so wai tunda bata yi aure ba yake son ya koma da ita, ta ce a'a, ni yanzu batun aure ma ya fita raina, yaro dai ɗanka ne, Allah ya mishi albarka. Kin ga irin ubannin na suna mistake da yawa. Ba hanya yau a ce wai don kai abin kai ne uba ka aure mata, yau wani abu ya zo, she ka ɗauki hushin matanka, she ka ɗora mata, ko kuma ka ga wata mace kuma ita kuma she ta ɗauki hushin uba, she ta ɗora ma yaro.
Sosai.
Akwai wasu iyayen da suke wannan. Ki ga yaro shi ba shi ya wani ba, a ai tunda na rabu da abin, wata ke wurin ubannin su suka riƙe yaran. Ita tana nan, wannan yaro ma da ya zo cikin ƴaƴanta ma da ta gidan da ta yi aure, ba ta son ta ga irin wannan yaro. She ga irin wa'annan yara wanda kika walakanta nan, ƙarshe shi su shi dai albarka. Shi yasa iyaye, ni dai ko da yaushe ina magana, both iyaye, in aka ce iyaye nan ba mace kaɗai ba ake ce iyaye, suna ne kamar yadda ake ce azumi. Ai azumi su wani na wai sunan mata ne, amma abin ga haka nan in aka ce iyaye nan ku duka ne, da uwa da uba duka. In wani abu ne ku daina kuna sha. Akwai wanda, Hajiya, wallahi malama, ta rabu da mijin, rabuwa ya zo, amma in shawara ya zo na ita da abin ga batun yaran, mijinta da ta auren ga yana raka ta su je wurin wanga miji, a je a zauna, in wani abu ne shi kuma ya zo gidan, a zo a yi shawaran batun Yara, Hajiya, kika ga yaran, wallahi da wanga mijin da wanga mijin sun zama kamar abokannai ne. Shi ma ya yi aure ya hayayyafa, ita kuma ta yi aure ta hayayyafa. Amma kin ga da yake ya san abin da yake ciki, ya karanta, ya sani Allah ne ya kawo mutuwan aure, amma bai walakanta yaran shi ba. Shi yasa irin maza masu walakanta yaran nan su yi ƙoƙari, don su suka bari yau zangonninmu da yawa yara suka lallace. Don irin waɗannan yaran su suka manne da yaran ki, in ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya taimake ki ba, wallahi kan ki samu ƴarki ko ɗanki ki komo da shi, sai dai wani ikon Allah, Allah dai ya shirya.
Amin. Wani magana ke ban mamaki, yaranmu muke kiwata su, muna so su tashi mu yi alfahari da su, kamar yadda muka ce 'ya'yanmu abin kulawanmu. Amma wani lokacin kuma sai ki ga 'ya'yan kuma, malama, su ke kiwata iyayen.
Haka ne. Kafin ɗa ya tashi ya zamo shi ke reno kiwon uwan, yani kamar shi ke mallakan iyayen, ko haka kike son ki ce?
A'a, ina nufin shi ke ba ko training ma iyayen.
shi ke To, in kin ga haka sakaci ya zo cikin lamari kenan. In kuma kina ganin yaro ya zo shi ke correct mistake to Uwan nan mai sakaci ne.
Correct iyaye, mistakes iyaye.
Yaron in ma ya samu tarbiyya daga makarantar shi ko school da yake, ala kulli hali dai duka, ko kuma Ya samu alaka da wani yaron kirki, in ya je gidan wannan yaro yana ganin yanda iyayen yaron suke.
wurin koyarwa.
Shi yasa shi ya zo gidan shi, shi ya ga nashi uwan sakatatta ne. To kin ga dole yaro ya yi ma uwarsa nasiha. Iyaye, mu sani akwai wani lokaci duk inda muka kai ga son duniya ya kamata mu komo baya saboda abin da muka haifa.
Haka.
Ko yaya son duniya ya kai miki gaba, ki komo baya. Wani wata ce ita ba abin da ta koyi sha she sigari. She ta aiki yaron ta je so mata sigari. Da yaron ke zuwa she ya kara sigarin cikin wasa. She ta ce, "Zan baka kuɗi, in kana zuwa kuma ka kara shi ka gani." Da yake zuwa she ya kara. Da ya zo, ashe yaron bai son ta sha ne. "Ka kuma kara, wa ke kika ce in kara?" She kuwa ce, "Ya ke kika ce man yana zuwa saurayi sahabaicin da kika mai bai gane." She ta ce, "Karbi ka je ka so." Da ya zo, she ya tsaya ƙofar gida ya ce, "Ma, ga sigarin da kawo." A sigarin nan da kika ce. Ta ce, "Daga yau in an yi duniya da manzon Allah na bar shan sigari."
To.
Saboda inda bai dace ya yi kuwa ya tallace ta ba.
To, yayi.
Wurin. Shi yasa akwai yaro mai shiryar da uwa. Akwai wata uwa ta yi shiri wanda bai dace da uwa ta yi ba. Kin gani, misalin kamar yau wani shiri da ake yi zamanin mun ga, mace ta yi shiri za ta wurin aure, mayafinta na cikin jakanta. Mai imani ke ɗauka saboda sallah ya kama ta wurin ta yi. Mara imanin ba su rikawa. An yi shiri, an yi shiri, an jos nono, an kawo ɗinki wanda yake yana gani. Yanzu akwai wani abin da ake dinki da shi kamar organza.
Kwalan jiki ne.
Eh, kwalan jiki ne. Shi yasa she a kwashe, she ke naki diyan ta kai aure ita ma. Yanzu ke uwa kin sa wan, mai yiwuwa yariyan ta shiga maka islamiyyan wanda yake ana musu nasiha. Dole ne in ta ga uwarta ta yi wannan shirin, ta yi mata nasiha, ta ce, "Umma, yau shirin kin ga dai ki yafe mini, bai yi ba." Yariyan ta yi, in uwan ta ji, ta gane kamar ita ya kamata ta yi ma diyan nasiha, amma yau ita ta ƙetare haddi, har diyanta ke mata magana. To daga nan ya kamata ma ta kiyaye sam. Iyaye da yawa haka suke. Sannan Hajiya Umma, ko wani abin da ke cin tuwo a kwarya, namiji ne ya yi ma mace ciki ta hanyar banza, amma yaron shi bai da laifi.
Allahu Akbar.
Ku kuka yi lalatan ku, kuka ɗauko, hakkin ku na wurin Allah. In ya ga dama ya muku hisabin, ya ga dama ya yafe muku, wannan Allahu a'lam. Menene yaron, menene laifin shi? Wani yaro ya taba zuwa wurina, maganan ga da nake ne kuka, ya cika samari, ya kai aure, kyakkyawan yaro. Ya ce, "Malama," na ce, "E." "Na zo ne ki yi ma babana magana." Ya ce, "Da na tashi an gwada min shi ne babana. Wurin shi nake zuwa, nake komi, sunan shi ke kan komi na, ni ban san ma yanda aka yi aka haife ni ba. Bayan na girman ga ne na san kaman ga yanda suka yi suka haife ni. Amma yanzu babana wai ya yi DNA test, an ce ni ba diyan shi ba ne."
Ya ce, "Malama, umma na arniya ne, amma saboda son babana na yi musu, ina sallah, ina ibada."
Allahu akbar.
Ya ce, "Yanzu haka na samu mata wa in kawo, in bar a fito a yi gaisuwa. Umma na mutanenta arna ne, yanzu wa zan kai?" Wai ba hankurin da bai ba baban shi ba. Ya ce, "Na yadda ko da baka so na diya, amma Saboda Allah, continue da ni haka, laifin da umma na ta yi ka batta da Allahnta."
so ka tsaya ne.
Wallahi ya ce, "Dauke ni kaman baka san ni ba, za ka dai saya baya na hase uba." Yaron baban ya ce sam, ya sa ni cikin maganar na shiga, still baban ya kiya. Watun da test, she na ce test ya yi fail. Allah shine bai mistake, amma duk wani abin da aka yi na halitta wallahi yana kuskure. Wai sam. She na ce, "To yi ma yaron sadakatu jariya, kaman za ka dai saya mai ka sinte shi ne." Wai bai yi, in ya ga yaro ma ran shi na batawa. Yaro ya ce, "Malama, na cire ma umma na wuka, na ce in bata gwada min ubana ba na kashe ta, ta ce in kashe ta, babana ne wanda ta gwada mini." Ajiya, ranan ne kuka, samari lafiyayye. Ya ce, "Yanzu shi kenan, she dan je in ba arna auren su yi." Na ce, "A'a, te ka nemi limamin unguwanku. Unguwanku baka rasa baba wanda za ka sa lamarin aurenka na musulunci ya ma." Wallahi yaron da ya tashi, Hajiya, na yi kuka na tausaya saboda Allah. Da ka je ka faɗa mata nan, kai baka san ciki ya shiga ba. Kin ga wanga magana ya kamata kuma gaskiya, shi yasa na ce miki yau magana na na kan maza. A yi ma mace ciki, muhasatan wanda yake ba musulma ba ne, kuma ku mazan mu wasunku arnan kuke bi. Kun bar yaran zangon, arnan kuke bi, ku je ku yi zina da su ku haifu. Bayan kun haifu ba ku dubanta, har ta ɗauki yaro ta kai church, har yaro ya zama arne. Ka san kaman ka cuci yaro.
Akwai 'ya'ya da yawa, maganan nan da ake, 'ya'yan musulmai sun zama arna sabida rashin kulawan iyaye maza.
Kin gani?
Eh, sun zama arna. An haifi yaro an sake shi. Kuma muna so gobe mu yi alfahari da su cikin addinin musulunci.
A ba su so. Ai yana duban ta hanyar zina ya ɗauko, amma ya san cewa jinin shi ne. Yaron ya saya da shi kiyama. Kai ka haife ni, hakkina na kanka, ka tarbiyyatar da ni hanyar addinin musulunci. Ka bani musulunci, ka bani tarbiyya, ka shiryar da ni hanyar addinin musulunci, ya so shiryan Allah ya iske ni. Baka yi min ba, ka sake ma uwana, na tashi na zama arniya. Gashi kai babana za ka aljanna, komo ni da kai mu tsaya gaban Allah. In yaron zai karbi hakkin shi, kai baba ka shiga aljanna. Shi yasa ƴan uwayenmu maza da masu tubar da arna mata su aure su, bayan ya mata karya, in na aure ki shikenan ya kare ban. To, in ma me ya zo, me ya zo, in rabuwa ya zo, ita arniya ne, kun rabu. Ya kamata ka kula da 'ya'yanka. Wallahi Hajiya Humu, school da yaranki suka fara zuwa daga 31st, akwai yaran da na fara na duba, na biya musu school fees, har suka zo yau sun kare ma ban san ma inda suke ba. Babansu mutumin tudu ne, ban kira kabilan. She ya aurar da ita wanga Aigben ya kai ta, Anguna ne ya kai ta tudu. Da rabuwa ta zo, yara hudu. Yara hudu ta kwaso yaran ta zo da su. Bai taba binta ba, bai taba neman ta ba, amma sunan yaran na musulunci ake kiransu, ba su sallah. Da yake kilasin su guda da na biyu, she na fara jan su suna zuwa da ɗiyanki, she na fara jan su suna zuwa gida. Na ta ba yariyan ga, na zo in sallah ya kan mata kayan sallah, na zo ina tanye, kin san aikin da man ke yi. Asana. Asana ko me kuke ce mai?
Asana.
Alamono shi take yi, take azawa, take biyan school fees yara. Yanzu ta tattara yara, amma alhamdulillah mun samu musulmai biyu ciki. In ta tattara yaran ta kai su church, wai kai kana da'awan kai musulmi, a waye gari ka yi wani auren baka haihu ba. Su yaran gane in ka mutu fa za a kira su sun zama arna, su zo su saya kan gawanka suna "In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit." Don ba sai su ma Allahumma
irhamna.
Allahumma irhamna. Allahumma ghfir lahu warhamhu, ba su iya su yi. Shi yasa iyayenmu maza, don Allah, wasunku ku yi hakuri, in kun auri mace sun kun rabuwa ya zo, ku kula da waɗannan yara amana. Sawa'un musulma ne macen, ba musulma ba ne, ku kula, balle ma waɗanda yake ba musulmai ba. Domin in baka yi hankali ba, karshen rayuwanka yaranka sun zama kafurai. Kiyama kuma ka saya gaban Allah a yi hisabi, saboda Allah ya ce mana me?
Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kawunanku da iyalinku daga barin shiga wuta. Ɗan ba ruwan shi ko zina ka yi ko menene, tun da dai kai ka haifo shi, tsatson ka ya fito cikin jininka ne, dole ne ka bashi haƙƙi, ka bashi haƙƙin shi na ɗa, ka kula da shi, ka bashi, ka ilmantar da shi, ka bashi tarbiyya, wata rana ya zama musulmin ƙwarai. In ba haka ba, wata rana ka mutu, wallahi Hajiya, duk abin da ya doron kasa ka samu rabonka. Na'am.
Mun gode ƙwarai, Malama Mardiya Audu Aguna, Hajiya Aisha Obatampa. Shin komai yaro ke so ya kamata ya samu? Komai yaro ya ce ina son kaza, dole in babu dole ya kamata a nemi a bashi?
Ba komai yaro yake so ya kamata ya samu ba, amma ya kamata a yi bincike me yake so ne ba a bashi ba. Don akwai wasu, in yaro na son abu ma shi yana ganin kamar ba dole ne ya bashi ba. Ya kamata ka yi bincike. Wataki yariyanki tana son wani abin, ta fita ta je school, irin abin ga laptop ga da ake, ta samu wasu suna abin, amma ita nata nan tana son ta yi koyon abu da shi ne. Kin yi bincikenta, in dai Allah ya sa kina da shi, she ki sai mata, don kar ki bari yariyan nan kin hana ta ta fita ta je inda za ta je har ta je tana duban wani abin da bai kamata ba. To wannan lokaci ke kika ɓata yariyanki. Amma in kika yi bincike, a'a, umma, daga school ko an ce mu sai ka, ko kuma umma, abu kaza nike so, na ki yi bincike abin da za ta yi da shi nan, abin da zai kara mata addinin Musulunci ne, ko ba abin da zai kara mata addinin Musulunci. Kina iya gani yara an sai musu irin abin ga iPad, Kankanin ga.
iPad.
Sai ga wani na nan yana koyon alif ba'u ne kai. Wannan an sa mishi wani abu ne na Musulunci, na wani cartoon ma na Musulunci. To kin gani in kika sai kika ba yaronki, in yana koya daga gida, kin ga ai ci gaba ne. Amma in kika hana shi, kika ce ai ba zan sai maka ka abin, in ya fita waje, in wa'annan makwabtan mun nan su sun sai ma yaran su, wannan ko ina yaro ya iya shiga. Don wata kin je nema, baba kuma ya je nema, kin bar yaron ki, in ya komo school, ya zo in yana da wani ɗaki, kin ga dole ya zauna ya abin ga. Amma abin da kika ga kamar bai da amfani, wannan ba dole ba ne ki sayi ma yaro. Kuma abu guda ne, mu ringa zama mu da yaran mu muna cin abinci. Ki ga wani abin ga, in ma baka da dining table ko kuma abin ga kasa ma cikin ɗaki, ka komo gida da sauri, ka bari yaran ka su san kamar a'a, muna jiran babanmu ya zo mu ci abinci. Amma wannan nan bai ci ma da matan shi ba, balle ma ya ci da yara. Yaran shi ba su taba ganin yadda ake yi a ci abinci. Amma muna gani maƙwabtanmu irin yadda suke su cikin hakan ga har ana samun fira, miƙo mini, me shi ya miƙo, kaza ne. Ki ga yaro ya tashi har wurin wani ya iya koyan yadda zai iya cin abinci, yadda zai iya ko. Amma shi ga mu namu, malama, ban sani ba kunya ne, Gimbiya, ko menene, ba mu iya mu zauna da yaranmu mu yi fira da yaranmu, mu ba su wani irin tarihi ma na da da ya wuce, ga irin yadda aka yi, yadda muka yi mu ma rayuwanmu na da, ku rayuwanku na yanzu kaza ne, amma ga yadda aka yi, domin komi na sakewa. Amma ka zauna da yaronka, Hajiya, ka san yadda zaka iya kana shawara da yaronka. Shi yasa yaron in ya tai waje ma, in da nuna mishi wani abin da bai da kyau, ya ce, "A'a, mu gidanmu ba haka ba ne fa. Ni babana yana zama da ni muna cin abinci kaza, in ba ban so babana yana iya gwada, mahaifiya tana iya gwada." Amma kai ne inda ka komo aiki, uwa ta gaji, kai ka bar mata amanan gida ta duba maka, maimakon da ka zo ka ci abinci ta aje maka, ka ci ka kare, to yanzu mu ɗauko batun yara. Wance, ya gida, ya ke da yara? She ita ma ta ji ƙarfi, kamar ashe amanan da ka bar mata nan, in ka zo kai ma kana kula da ita da yaran duka. Amma wani na a'a, da ya zo ya ci abincin, wani ma a'a, daga wajen ma dai koshi. Kuma wani da in ya fito aikin ma bai zuwa ma gida sam. Yanzu dai koma in yayi sallar Magrib da Isha, dai zauna base.
Jana'izan ba gawa.
Ya zauna yayi abin da dai yi, kan ya zo ta yi kwana, yara sun yi kwana, bai san abin da ya faru gida ba. Da safe kuma an tashi yana Allah Allah ya je wurin aiki, ita za ta kula da yara su kama hanya su je school. Kuma wurin school in aka ce wani meeting, baka taba nema bari in roƙa wurin aiki. A'a, wanga karo in ma kin je cikin wata guda kin je bakwai uku, ni ma wani bakwai ni ma na zo in je wurin PTA meeting nan in ga me ke faruwa. Ko kuma ya kamata kana nan ka nemi abin ga numbers teachers da malamai. Ni haka yara na duka numbers teachers ina da shi wo. Haka malamai ina da shi. In wani abu ne, shi yasa yaro in dai wani abu ya san kamar kin zo school nan, ko kuma ka zo school nan, Kana nan kana kula, shi ka bari iyaye, malamai da teachers she su ji daɗi kamar a yaron ga ana kula da shi. She su ma hankalinsu ya zo kai. Amma wannan nan da ya sa yaron shi, shi kenan ya manta shi. Ranar da na zo wurinki, yara yadda na ga babansu tsaye, ga ki nan kun yi abinci ana zaune, wanga na ni ban cin wan. A kun san irin abin da guda ba ta so ciki.
Haka ne.
Ina zaune kan kujerar duka ina kula da abin da kuke yi. Shi na ce, a ke baki cin saladin ne? Aka ce a'a, ita ba ta so. Shi aka ce ga ita abin da take so. Hajiya, inda baki kula ba, ya da ki yi ki sani? A'a, da ki ci abinci ke kaɗai ka ci, daga ke kin ƙare, shi ma ya zo shi ma shi kaɗai ya ci ya ƙare. Yariya in ta fita waje, sai ta je ta samu abokanan banza.
Sosai.
A ce mata, don Allah iyayenki ai sun ishe ki. Don Allah ne ga kaza kaza kaza, she ga she ta bi. Yaran mu da yawa sun lallace kan irin haka na rashin kula daga gida, ba mu ba yaran mu. In suka fita waje, she su ma suna abin da suka ga dama. A lokacin da ke kika sai ma yaran ki.
Allah ya saka miki da alkhairi. Malama Mardiya, in kika je wurin Hajiya Aisha, in ka zauna wurin ta baka iya kayi aiki ba, yaron ta namiji ko mace, in baka iya kayi aiki ba, waje jirje, in ji wani. Shi yana bani mamaki yanda wani gida ka tashi ka ga uwa ita za ta tashi ta yi, tana yi, yaro na kwance, ta shiga kicin. Ya, ai ni ran da na ga kamar an yi late kaɗan ba shiga kicin ba, sun sani, shan tashi in fushin shiga. Da na shiga, "Mama, me zaki yi?" Ce, "Me zan yi?" To yanzu she kowa ya gudu ya shigo. Eh mana, bai, kin ga wannan duka ya kamata a gwada ma yaro, musamman yara mata. Maza ma ana gwada musu girki. Sabida me? Saboda gobe abubuwa da yawa na faruwa, kana yi ne ba wai saboda baka son yaro ba, kana yi ne domin goben shi yake.
Haka ne.
Malama.
Ɗazu kin tambaya kaman ko me yaro ke so Ina son shigo wurin nan kaɗan sannan in zo kan wurin aikin ga.
ake bashi.
Hajiya, akwai abin da dole ne ka yi ma yaro ba ma ba shi ya so ba. Kamar zan komo kan batun ɗiya mace. Kin ga 'ya'yanmu mata, mazan na da ɗan gwamma kansu. Saboda su ne in baka musu abin da ransu ke so ba, in sun je waje, she wani ya yi mai ya ruɗe shi. Kamar yariyan ga da malama ta koro, me yiwuwa wani dauɗa kaɗan wani ya gwada mata. Kin ga ya kamata yariyan ki za ta school, ki ba ta kuɗi wanda yake za ta iya ta ci, ta wadatu, amma ba da yawa na ɓata ba. Na biyu, yariyan nan ki kula da kayan andanta kina sai, ki kula da vestinta kina sai, ki kula wurin deodorant kina sai, wurin masefi, wurin menene, komi irin wannan ɓangare. Sannan in riga ya zo na zamani na yaran mata wanda yake bai saba ma addini ba, irin dogayen rigunan ga ana nan wo, ana gan dogayen riguna son wance, mu je ki duba ko kin samu guda, ki dan sai mata guda, tana da dan kayanta na ado. Saboda yariya in ta kai budurwa tana son ita kuma ta gyara jikinta. Kin gani, ki gyara ta ta hanyar musulunci, ba hanyar da zai saba ba. Amma ke tun da ta kai budurwa, me za ta sa ta fita bai dame ki ba, daga ke har mijinki. Sannan me yariyan ke use kowane wata bai dame ki ba. Yariya ta sa underwear ya kare, ya kai ga me, ya kai ga ke da kanki tana shanyawa, kina ganin kaman haba, ba ki tanka ta ba. Saboda Allah ba ki cuce ta ba.
Sosai.
Shi yasa in ta ga na 'yar uwanta da kyau, irin shi ke kirkiro ma yaro, in wani ya yaudare shi da wani kuɗi, she ya bi shi ya je ya lalata da shi. Wanga duka haƙƙi ne da ke kan uwa da uba, a kula da yara ta wurin suturan. Shi yasa in yariyanki mace ta tambaye ki abu, kika duba, oh, maybe cikin fatin jikinta abubuwan gyaran jiki na sawa ko na wani abu, wasu brassiere ko wasu menene ne, me za ki yi da kuɗi? Oh mama, zan sai kaza. To shikenan, bari raka ki gari. Ba dole ne ki bata kuɗin ba. Hajiya, ni har yau gidana ina leading ku kai ku gari ku je ku.
Har gobe ni ma Ni har gobe haka.
A ni ban yadda kai kadai ka Kuma in ka ce min kana, "Oh mom, yau dai mun gaji da gida, Allah wani week ga mu je," shan ce to kowa ya shirya, in na samu kuɗi week ga na fita da ku. Wallahi je shan fita da su. Mu je kowa ya order abin da yake so, na kare in biya. Dadin duniyan dukan shi kenan. Dadin uwa dukan shi kenan. Kin gani? Amma a kunkume rayuwan yaro, a tsawata mashi, a tsananta mai.
Tsananta mai.
In yaro ya ce yana so, da da tsiyanki da ko me yaro ya faɗi an tsawata mai, a zage shi.
To kai da kake ba yaronka da reno da hankalinka da ilimin nan, sha ce wa kana bata yaronka. Kin gani, ina lura za mu wani wuri ki jawo diyanki. Wallahi makaranta aka bude wani unguwa aka kira ni, shi na tura diyanki ta te. Jiya da na, sakaran jiya, Alhamis da na te, class guda wa malama mu a bar muna malaman mu. Na ce malaman ku bata kare school ba ta wuce.
Haka nan ne.
Kin gani?
Haka ya kamata.
Bari a san yaro yana nan ya request wani abu in yana so a bashi. Wani abin in yana so kika ga a ɓanna zai yi, shi ki ce mai yaro bai yin haka nan. Ana tattali yanzu haka dole in cin ajiye miki. She ki bi da ita wani hanya, amma kuwa kuwa da zage-zage ta wurin wannan bangaren ba shi ba ne. Sannan magana da kika yi tambaya, ya kamata yaro, Hajiya, ina da gas, ina da stove, duka na tura karkashi. Wallahi stove, gawayi muke yi su har gobe gaban jiya. Kin gani store na yanzu zauna 24 hours in ban zuwa ko ina. Wallahi ta fito school ko makaranta ne da gajiyan ce to te ki sai ki zo kiya, ko kuma yau kaza za mu ci, akwai kaza kaza kaza, karbi kaza ki. Wa zai dafa miki? Shi yasa in ta ce mommy zo ki dandana wo, don na san kin bai yi ba, kin min ihu ki ce bai yi daɗi ba, ce eh ina koya miki da don gidan wani zaki.
Haka ne.
Hajiya, yau ki je ki iske wani gida ga yariya ta cika budurwa rabe-rabe, budurwa har 20 something plus ma. Tana kwance, uwarta ke girki. To uwa mai yin wan kina ɓata diyanki. Uwa mai yin wan kina ɓata diyanki. Buga kirji da diyana ta iya wanki, diyana ta iya abinci, diyana ta iya gyaran gida. Amma she ki ga ana buga, ai wance wallahi bari, ai gobe ma suna da wani buki sun sa yayi su te. Ni in te ke ki te, mu duka yan kwankwa, da an zo wurin girki bata iya ba. Aje yara da yawa sun ishi mazansu da Indomie taliya, jollof taliya, taliya salad, angwamo, an gaji. Namiji na son miya ya sha. Bata iya ba. Uwan ne bata koya mata ba, saboda bata damu ba. Akwai wani lokaci ko baki son yin girki kai da kai, yi saboda diyanki budurwa.
Ta koyi.
Yi saye-saye kadan ki bata, kina zaune tana yi, sa wan, yi wan, wan haka ya kamata, haka ake steam nama, haka ake yin miyan kifi, haka ake yin kaza. Yariya ta iya, ajen ta ta aure, wallahi in ji Asantewa ɔde animuonyam no bɛbrɛ wo.
Haka ne.
Ta kawo miki daraja da mutunci gidanki. Amma Hajiya, akwai wasu abubuwa ma da bai yi necessary ba, koya ma diyanki. Hajiya, masa o, pinkaso, kose, alale, koya ma diyanki. Domin mai yiwuwa gidan da za ta aure, gidan da ake son wannan abu. In ta iya, cikin surukanni daban take. She ki samu daraja.
Haka ne.
Amma an saki yariya bata iya komi ba, Hajiya, wanke kenshi kai ko ruwan zafi ma wasu basu iya dafawa ba. To kin ga irin wan ka ci amanan yaro, ka kunyatar da shi, ka tozatar da shi, ka sa mai damuwan rayuwa saboda ya je aure ya ji kunya. Ke uwa kika sa mata wannan bakin ciki. Sannan uba kuma bai damu ba. Yanzu kai da ka auri ummanka, kamar yadda ummana ta faɗi, ka auri ummanta, in uwan bata iya ba, da kai ka zauna da ita?
Da ka zauna da ita?
Da ka zauna da ita? Shi yasa kai kuma nan ka ta kula, wance fa shekarunta ga me da me kike koya mata? Ana nan wo, wance ga kuɗi, yau diyana nake son ta dafa abincin ci. Ka make sure kuma wannan rana weekend ne kana gida. Bari diyanka ta shiga kitchen, kana zaune kana kallo a dafa. Ke baki yi abinci ba, to she ka farma uwarta. Daga yau sabon bakwai na bata abincin ga da ta dafa a sake dafawa, ki kula. In baki bari yariya na ta koyi ba, wallahi kin cuce ni, kin ci amana na. To yariyan ki ta je gida, kin ga ta iya girki, ta iya gyara, ga kyau, to kyauta ya kai ta, halinta ya zaunar da ita. Akwai wanda kyansu zai kai su, halinsu ya komo da su gida. Ubangiji ya tsare mu.
Amin. Hajiya, wani ƙarin bayani za ki yi mana game da ba?
Ƙarin bayani zan yi kan irin maganar da malama ta yi, ya kamata ka sai duba. Ko da yaushe in da magana ina kawo yaran Umman Bello. Hajiya, da irin kamar yaran ki mata hakan ga, ai kin san yaran ta mata ne. Hajiya, na shiga cikin ɗakin ta, shi na ga abin sa na pad ga, kamar bundle ne yana, shi na ce kuna saye? Ta ce na saye ne yaran su ringa cirewa. Tana sayan shi bundle ne gaba ɗaya. Kuma Hajiya, yaran in suka fita, ta fara binciken su kenan har su zo gida. Duba diyanmu, diyan Hajiya Lami Baby Face. Wato da aka ganta da aure ta, malama, saboda kunya yarinyar ran da aka gama ta Aure abuyanta suka ga halin yariyan, shi suka nemi suka ba Ga wai ya ce a nemi mata.
samari.
Ran da aka ce mata gashi nan ga mijin, ta sake hanya ne.
Hanyar ta bar bi.
Ta sake hanya ne. Shi yasa kaninta yana neman wani abu wurinta, aikin keke yake da wannan yake tsokananta, Nazir ya tsokane ta da irin wannan magana. Hajiya, duba marainiyan da ke wurina, in na ce na tafi abin ga ta yi mini komi. Yanzu tana wani hotel tana aiki, aikin abinci.
To.
Hajiya, in ka samu ko dan wani ka rika, yi kamar kai ma naka ne.
Naka ne.
Amma kin ga wani na nan in ya ɗauki shi bai gwada ma nashin ba, shi yana ganin kamar yana walakanta dan wani ne.
Bai san yana koyar da.
komi nashi na Ajiye, ke diya na je ki zauna. Wanda ba nata ta zo koyan aiki, ita ne za ta yi abinci, ita za ta tuka tuwo, in ta kare shi ta kawo naki, ta zauna ita ta wanke ta ci. She ki lokacin da ki ga walakanci, she ta je gidan miji. Lokacin da ki ga mun je sayan tilapia, ina tsaye wurin Malam Musa mai hula, she wata na min ta ce tilapia ga ina so, Amma in na yi duka she faffashe, wai in ta yi she faffashe.
amma ban iya ba.
She na kira, kin san mu kuma da mun jiro muna kira da she na kira ta, na ce kina so ne? Ta ce, she na ce to zo, na kawo ta gida. Hajiya, na gwada mata, yariyar ta zama 'yata. Da ta yi ta ce ashe ma she ma wani abu ne sauki. Ran da muka wani program na kawo na Sha'aibu mai nama ya ce hajiya ni ma na koya, yanzu ni ma na yi tilapia bai faffashewa. Kin gani ko wasu iyaye suna gani suna walakanta 'ya'yan mutane ne na riko, su nasu su kwanta su wala kan jikinsu, abin wani abu ya same su. Shi yasa she diyan na riko she ta zama Ta iya komi.
haka nan ne.
Yanzu in diyanki ta yaro she ga shi a tura ta Ki ma abin ga wani abin
ta je tana girki. ka gyara na wani, Allah ya gyara naka. 'Ya'yanmu abin kulawanmu, 'ya'yanmu kuma abin alfaharinmu. Yau maudu'inmu kenan, ɗiyanmu abin kulawanmu ne. Ya kamata mu ba su kulawa na gaske saboda gobe mu yi alfahari da su. Kullum ina da wani magana da nake cewa in yaro ya yi kyau ka yi riba, in yaro bai yi kyau ba ka yi bashi. In kai da yaro kuka yi daidai, an yi tijaran da ba riba kenan. Allah ya sa yaran mu su yi riba.
Amin summa amin.
Kuma yadda kuka sani, za mu ba masu kallon mu daidai wannan lokaci dama kuma ku shigo ku kawo naku ra'ayi game da batun 'ya'yanmu abin kulawa mu. Kun kira mu kan 0559030393, ku kira mu, mu da ku mu samu tattaunawa. Kamar yadda na faɗi da farko, ku gafarce ni kwana biyu ba ku ji ni ba, jiki da jini. Allah ya ba mu lafiya, amin summa amin. Ku kira faɗin duniya duka inda kuke, mu samu tattaunawa game da wannan maudu'u, 'ya'yanmu abin kulawanmu ne. Allah ya yi ma 'ya'yan kowa albarka, amin summa amin. Waɗanda kuma suka taɓarɓare, Allah ya shirya mana da su. Ku kira mu kan wannan layi, mu da ku mu samu tattaunawa kan wannan shiri na Mata Mu Falka. Na muna jiran kiran ku 0559 030 393. Ku kira mu, mu da ku insha Allah mu samu tattaunawa. Kamin dai mu samu wani ya shigo cikin gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda ya kira, ku yi hakuri, wanda ya kira ya kashe maganan TV shi ko kuma ya masa kai saya kusa da TV shi saboda mu samu mu da ku mu iya magana. In kana tsaye kusa da TV ba mu ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ku kira, wanda ya kira ku yi hakuri ku fita kusa da TV, kar ku tsaya kusa da TV ko ku kashe maganan TV. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira.
Hello.
Kashe maganan TV ka. Ku yi hankuri, kullum muna faɗi wanda ya kira kada ya tsaya kusa da TV shi ya yi magana, ya kashe maganan TV ko ya je nisa da TV shi. Ku yi hakuri. Salamu alaikum. To, in ka ga baka same mu ba, ka bi ka'idan kira ba ne, 0559 030 393. Salamu alaikum. Sannu ka da, hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Wadudu.
Daga ina?
Wadudu Salaga.
To, muna jin ka 'yan Salga.
Na ga ku cikin TV ne, na gani magana ku na ya min kyau.
To, mun gode kwarai.
Na ce kama abin da ya sa kuka faɗi na kuma Allah ya sa mutum ya aiki da shi.
Amin.
Allah ya sa magana da ku faɗi kuma ya zama alheri.
Amin.
Kuma Allah ya sa magana da ku faɗi muna ya zama alheri ƙwarai.
Amin.
Magana da ku faɗi muna, Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Diyan kowa kuma Allah ta shirya ta ba mu.
Amin.
Kuma kamar misali, in ta ce wani wuri, ta ce ta fita bayan ka ta ce tana bin wani namiji, yaya
Matanka ta fita bayan ka ta je tana bin namiji, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin. Sai ce ban ji bakin ku gani.
Insha Allah malama ta yi magana kai. Bai dace ba, macen aure gidanki ne, ki zauna gidan aure. Malama ta yi magana. To, ku kira mu kan 05590. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sannu ku dai.
Sannu ka dai, sunanka?
Ya aiki?
Lafiya lau. Wanda ya kira duka ya kashe maganan TV shi, ko kuma ya je nisa, kar ya saya kusa da TV. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Hajiya.
Sunanki da inda kike kira?
Sunana Hajiya Zainabu Asawase.
To, muna jin ki, Hajiya Zainabu.
Amin wa alaikum.
Wanda ya kira ya kashe maganan TV shi, ko kuma ya je nisa, kar ya saya kusa da TV. In ka saya baka jin mu. Salamu alaikum.
Wanda ya kira ya kashe maganan TV ko kuma
Don Allah ku bari mu da ku mu samu jin daɗin program. Kuka kira, ku kashe maganan TV, ko ku je nisa, kar ku saya kusa da TV ku, ko kuma kar ku saurari abin da TV ke magana, ku saurari phone, ku saurari phone da kuke call. In ba haka ba, maganan mu ne ya ta zuwa gaba yana komawa baya. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna nan saboda ku ne, shi yasa don Allah ku ji abin da muke faɗi, ku yi aiki da shi. Wa alaikas salam. Sunanka?
Hajiya, sannun ku da aiki.
Sannu ka dai, sunanka da inda kake?
Sunana Muhammad Nazir, ma'ajin da na sarkin Adukuro daga Kumashi.
To, muna jin ka.
Sanda.
Na'am, Muhammad, muna jin ka. Adukuro.
Sunana Muhammad Nazir.
Mun ji sunanka, mun ji, magana.
Adukuro.
Na'am.
Programin ku wallahi, masha Allah, tabarakallah.
Na'am.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Don ina jin da mazan da matan duka wallahi muna samun nishadi da programin ki.
Na'am.
Don aurayyan mu ya tabarbare.
Na'am.
Mata ba su san kiman su ba, maza ba su san kiman su ba. Allah ji kan sarkin Yarbawa marigayi.
Amin. Amin.
Allah kiyaye mu da auren zango.
Amin.
In ya ce Allah kiyaye mu da auren zango, mutane ba su fahimta. Saboda in abu ya faru cikin aurayyan mu na zango, ba san manyan da suka bi diddigi ba, wallahi a ba su kiman su.
Haka ne.
Kowa ya ta jefa ashara. To Allah ya sa abin da kuke faɗi muna ji muna fahimta.
Amin.
Allah ya saka muku.
Amin.
Lafiya.
Amin. Muhammad kenan, muna gaida mutane Adukrom. Jama'a, za ku iya kiran mu, wanda ya kira duka ku yi haƙuri ku kashe maganan TV ku, ko kuma ku je nesa. Mutanen Najeriya, Niger, Cameroon, ko ina masu kira, Libya, duka muna isar da gaisuwa, muna gaida ku ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye mana ku. Amin. Ku kira mu kan wannan layi da muka saba kira, 05590303. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Abdurrahman.
Abdurrahman daga ina?
Daga Salga.
To, muna jin ka, Salga.
Wallahi program kun da kuke yi na kayatar da mu sosai.
Na'am.
Gaisuwa ne a gaida maluman nan suke.
Suna ansawa.
Kullum abin da su biya mana.
Na'am.
Wallahi muna jin daɗin shi sosai sosai.
Mun gode ƙwarai.
Wallahi ana gyara mana lamarin auren mu.
Na'am.
Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin. Mu ma mun gode ƙwarai. Abdurrahman daga Salga kenan. Muna gaida mutanen Salga. 0559030393. 'Ya'yanmu abin alfaharinmu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Hajiya, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Amina daga Kumasi Aboabo.
To, muna jin ki Amina, ya mutanen Kumasi?
Suna lafiya, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Allah ya saka muku da.
Amin.
Mun gode, Allah ya biya muku.
Amin, Hajiya Amina, muna gaida mutanen Aboabo duka.
To, Salamu alaikum.
na'am. Wa alaikis salam. 0559030393 kuka kira, ku yi haƙuri ku kashe maganan TV ku ko ku je nisa da TV ku, kar ku tsaya ku saurari. Salamu alaikum. Wa, na'am, yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Hadiza daga Kumasi.
Hadiza, muna jin ki. Ya mutan Kumasi?
Alhamdulillah.
Na'am. Kumasi wani unguwa?
Aburi.
To, muna jin ki.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Allah ya biya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, mun gode ƙwarai. Ta ce ba easy ba ne, ba sauƙi ba ne. Allah ya kawo mana saukin lamarin. 0559030393, ku kira mu da ku mu samu tattaunawa game da wannan maudu'u da muka ɗauko, 'ya'yanmu abin kulawanmu. Lalle ko ya kamata mu kula da 'ya'yanmu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Baba Shaibu.
Na'am, daga ina?
Ina daga Capital Hill.
To, muna jin ka. Muna jin ka, Baba Shaibu.
To, Hajiya Umu, ya jikin?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi, mun gode Allah. Ya Hajiya Sadiya? Na'am.
To, mun ji abin da kun ka fada. Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin summa amin.
Masha Allah.
Mun gode.
Lafiya, lafiya.
Na'am. To, mun gode ƙwarai, Baba Shaibu daga Tantra Hill. Allah ya kiyaye mana ku, amin. 0559030393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Sannun ku da yini.
Sannu ka da, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Ina Bolga ne, sunana Aisha.
Ai Aisha, ya mutanen Bolga?
A lafiya lau.
To, Muna lafiya, Hajiya Aisha.
ya kuma kuke? To, wallahi mun gode ƙwarai da nasihan da kuka yi muna da. Wallahi muna lafiya. Ba lafiya lau.
Na'am.
Wallahi Allah saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah sa aikin abin da kuke faɗi, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin.
Allah bar muna ku.
Amin.
Allah ja zamanin ku ya ba mu.
Amin.
Wallahi mun gode ƙwarai, Allah saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Allah dai sa muku albarka, ya muku albarka.
Amin. Amin. Muna gaida mutanen Bolga duka, Hajiya Amina. Wa alaiki salam, mun gaida mutanen Bolga. 0559030393, ku kira mu da ku mu samu tattaunawa game da wannan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sannu.
Sannu ka dai, yi hankuri, ya sunanki?
Sunana Habiba.
Habiba, daga ina?
Daga Tamale.
To, muna jin ki, ya mutan Tamale?
To, sannu ka dai.
Na'am.
Mun gode da maganan da kuke yi muna.
Na'am.
Allah sa albarka.
Amin.
Allah sa maganan da kuka faɗi, Allah sa mu ji.
Amin.
Amin. Mun gode muku, mun gode muku.
Mu ma mun gode ƙwarai.
Abin da ba mu san ciki ba da kuke faɗin nan muna kamawa.
Haka nan ne.
Allah sa albarka.
Amin, amin.
Allah sa ku yi ta faɗi muna ji.
Amin summa amin.
Amin. Yayan kuwa Allah sa, Allah raya mu.
Amin.
Allah sa mu yi ta faɗi suke, su yi ta gina.
Amin summa amin.
To, mun gode, Hajiya.
Mu ma mun gode, muna gaida mutanen Tamale duka, insha Allah. 0559030393, ku kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaiki salam, sunanki da inda yake kira.
Akwai sunana Samira.
Samira, daga ina?
Daga kasuwa.
To, muna jin ki, Samira. Samira, yi magana. Samira ta fita kan layi, za ku iya kiran mu kan 0559 030 393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Fikiu.
Sunanka ina, Fikiu?
Eh, Fikiu.
Na'am, muna jin ka. Daga ina?
Daga Associate Cafe.
Okay. Achiasi, muna jin ka.
Na kun ji daɗi fira wa'azin da kuka yi yau nan.
Na'am.
Allah ya biya bukatan.
Amin.
Wallahi mazan da ku faɗi, mazan dai ya kamar maza kuma su koyi yadda ake a su gwada ma yara yadda ake abinci.
Na'am.
Yadda ake koko.
Na'am.
Amma mu sai mu maza mu ce muka bar koko muka ba matan nan.
Haka nan ne.
Suturan yaran mu ba mu kula da su. Komi yaran mu mata da maza duka ba mu kula da su, sai mu ba ma matan nan.
Haka nan ne.
Amma a yi magana kan su sosai sosai, namiji Ke ma ya kamata ke ma kana ciki duban yaran nan da komai.
Haka ne.
To shi Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
Allah ya taimaka sosai.
Amin, amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, ‘ya'yanmu ko in ce ɗiyanmu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira?
Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Hello.
Hello, muna jin ka. Yi hankuri, ya sunanka, daga ina kuma kake kira?
Sunana Muhammad, ina call din Karachi.
To, muna jin ka.
Na'am, game da batun
Muhammad, kaka ji maganan da ke fato, ji maganan fonunka kawai, kaka ji maganan wanda ya kira, kai ji maganan TV shi. Ya saurari phone. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Sunanki da inda yake kira? Sannu ka dai.
Ina kira daga Kumasi.
To, Firdaus, muna jin ki. Ya mutan Kumasi?
Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Wallahi yau maudu'in da kuka dauko ba easy ba ne.
Haka ne.
Mazan na musu magana. Wani abu ne rabuwan aure, ni da kaina wani ya cike da ni. Sai a fita da ki abin da tsakanin kai da matanka, sha da ki a shafa da yaran
Shafa da yara.
Kai mace nauyin yaran na, a yi musu magana. Saboda Allah su kula da yaran.
Ruwan dare gama gari.
Haka ne malama, ba easy ba.
Ya zama ruwan dare gama gari. Kuma irin haka ba wasa.
Kuka ina cikin bakin ciki.
Wayyo, kake kuka. Allah ya share miki hawaye.
Amin.
Allah ya share ma da yawa hawaye, ya share miki hawaye insha Allah.
Allah ya saka muku.
Amin, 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 amin. Sha sake yaro, a sake yara, kuma 'yan uwa kuma she su goyi baya a sake. Aw Allah. Waɗanda akwai matsaloli, wallahi maza ku ji tsoron Allah, kuma dangin maza su ji tsoron Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Ya hankuri.
Muhammad ne daga Kete Krachi.
To, muna jin ka, Muhammad.
Game da tarbiyyar yara da kuke faɗi.
Na'am.
Wallahi da yawa yana fitowa ga iyaye matan nan ne.
Haka ne.
Saboda sau da yawa matan nan sai su yi kamar sun fi son ɗiyansu ma, ɗiyansu akan rayuwar da suke na banza da bai dace ba. Shine me, kamar Karachi hakan nan akwai wani occasion da suke na New Year, ranar New Year ake zuwa da bantu kan ruwa, wai party. To, wata muna zaune ƙofar wata abuyan mu ne muna fira, mu muna da yawa ne maza da mata. Sai wata yarta guda daga cikin gidan ta yi sha ado tana zuwa, shi abokina ce yarinyar ga ta zuwa mata faɗa kayan da ta sannan bai yi ba. Za su je sawa wannan bantu ne su je party. Sai ce kayan yaron da bai yi kyau ba, in ta zo na mata faɗa sai sake. Tun kafin ta kai kuma sai uwar ta ce mata kamar kina bright, kina fasa ido. Wallahi sai bakin shi mutu. Mun ga cikin mai sanyi. Muka rasa me za mu faɗi kuma. Tun da uwa da kanta ba ta fara suwa ko zai yi magana.
Ba mai magana.
In ya wuce abubuwan daga iyaye mata su kenan suke ba su dressing da
Wasu iyaye mata.
Wanda su kuma ta sa a cikin gari mata na sport.
Haka.
Ya mata daidai. Allah ya gyara.
Amin. Wasu iyaye mata da kuke yin haka. Na'am, Allah ya sa su ma su ji su yi aiki don irin yaro ya sa bareback riga ba uwa ta gani, wallahi, wallahi kin yi kyau. Duka iyaye ya kamata mu duba don wuta ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda ya kira ya kashe maganan TV shi. Ka kashe in kana so ka samu magana da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ku yi hankuri, in kuka ka kira. Salamu alaikum. Ba wasa ba ne. Ku yi hankuri, mu da ku ke aiki tare, saboda ku muke nan, mu kuma saboda ku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Amina daga
Daga ina? Amina daga ina?
Wenchi.
To, muna ji, Wenchi, muna ji.
Program ku yana da daɗi.
Na'am.
Na tuna.
Mun bari ki me?
Na tuna da nawa.
Allahu akbar.
Allah ji kan uwaye.
Amin.
Dan ma'ana da baba mu suka da irin wulakanci da baba na yin muna.
Wayo.
Sai Allah.
Wayo.
A waye gari ya ma ce sai sai ma na maka ba muke gani ba. Bai yarda ba.
Allahu
Sai ta ma ta lokaci da ka walakantar da sai tana duba agola. Agola ranar da ba bai sai da ba kowa ba su tsakani.
Wayo.
Allah ya ji kansu.
Amin. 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 Ina ga mun ɗauki kira na ƙarshe mu dawo cikin gida. To, jama'a.
Akwai magana.
Bari mu dawo cikin gida. Allahu akbar. Akwai ban tausayi.
Akwai tausayi.
Eh, akwai ban tausayi. Ban sani ba ko mintuna nawa muke da shi mu samu sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi.
Annabi Muhammad, shi ga mu ce Amma mun bincike abin da malamai ke faɗi, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalin shi da abin ga makotan shi ma da abin ga matan shi da yaran shi. In yana sallah aka ce jika mata ya ta hau kan bayan shi, ko ba haka ba, malama? Yana in matan shi na aiki, yana zuwa ya taimaka mata. Yau ba cikin taimakon ne abin ga yadda malamai ke faɗi muke, ni ba malama ba ne, ne ya samu Nana Khadija uwan muminai, ita ta girme shi amma ta samu saboda irin yadda ta gane shi suka yi aure. Saboda Allah, in aka ce ne wasu maza, ban ce maza domin ni haka inda ya kwatance shi ce mai gidana yana taimaka min. Mun zama Kano gidan Ɗantata, ko da yaushe ina magana gidan Usman Ɗantata, Allah ya ji kanshi. Madamu na mai suna ana ce mata diyan Hassan Ɗantata ne, su Aminu Ɗantata gidan ta fito. Hajiya, ko me in ina aiki, lokacin na aiki ina goyon yaro na, yana goye yaro. Don da naje muka je Kano na ga kamar lokacin wa'azi bai zo cikin 80, lokacin wa'azi bai zo nan ya bugu hakan gaba. Yanzu ne wa'azi ya bugu nan. Da naje na ji wa'azi yanda ake wa'azi daga wani kamar ashe mazajen mu, wasu maza suna cutan mata. Namiji wallahi in ka so matanka, kai mata biyayya, ita ma ta yi maka biyayya, Hajiya, yana bari yara kuna tashi ku ga yaranku, kuna jin daɗin yaranku. Amma in ka walakanta ya abin ga matanka, yaran nan in suna gani, saboda zafin haihuwa wata 9 na data kai ka sawo, amma abin yana cikin ta ne ta tarika wata 9. Shi yasa in aka ce mata suna muna da yawa gidan wuta, gabin nan yana damuna. Shi yasa mu ma mata kan mu bi da irin abin da mazaje ke mana.
Yau dai maza wasun su da yawa za su shiga.
Eh, Hajiya.
Kan hakkin 'ya'yansu, kan hakkin iyalinsu.
To, kin ga
Da yake muna mintuna 4 kawai muke da shi, kin yi maganan ki na ƙarshe na.
Abin ga wahalan abin ga muna tsine ma yaran mu, mu iyaye mu yi haƙuri, ko da wasu mazan sun walakanta mu, mu ringa yi ma yara addu'a.
Addu'a.
Wasu iyayen suna bi saboda abin da maza suka yi musu, she suna tsine ma yaran su. To wannan dai ban yadda ba. Ina so in ma namiji na miki, ke da ke ta ce ma yara Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku, kin ga albarka ya zo ma yaran nan, ya shafe ki, har shi kuma da ya walakanta nan ya taɓa shi.
Malama, maganan ki na
Hajiya, maganan da yarinyar ga ta yi na ƙarshen wallahi ta Kwalla ya cika idona saboda Allah.
Akwai tausayi.
Wasu maza, in ku da mace kuka rabu, ko kuma akwai wata ma ba a rabu ba, ana gida da ita, in dai an auro wanda ake so ta fita, to 'ya'yanta shara. Ku san cewa amana ne Allah ya baku, kuma ya tambaye ku hakkin abin da ya baku reno kiwon nan, kiyama an maka hisabin shi. In ka so wasu 'ya'ya ka wadata su, ka walakanta wasu 'ya'ya saboda an gama ku aure ne da uwarsu baka son ta, she ita kuma Allah ya bata 'ya'yan, shi yasa 'ya'yan ba diyan idonka ba ne. Diyan idonka ne diyan amaryan da soyayya ke tsakaninku. Ka san kayi bambanci kuma kayi ha'inci, kiyama Allah ba zai barka ba. Shi yasa babanninmu maza wasunsu, ku ji tsoron Allah cewa kun tsaya gaban Ubangiji. Da waɗanda ake haifan musu 'ya'ya su ce wai ya ta ishe shi da haifan mata.
Mata.
Da waɗanda ake haifan ta ce ya ta ishe shi da haifan maza. Ke kenan kullum kin yi ciki. In baka yi hankali ba, 'ya'yanta wata rana su za su share maka hawaye.
Na rantse da Allah.
'Ya'yanmu abin kulawanmu, 'ya'yanmu abin alfaharinmu. Allah ya ma yaran kowa albarka. Amin summa amin. Kun gani na yi kyau, Hajiya Rabin Bawa, Allah ya kiyaye mana ke, Antin Galazi. Allah ya kiyaye mana ke, Allah ya ƙara miki ƙarfin jiki, Allah ya saka miki da alkhairi. Ita ta bari na yi kyau haka, Hajiya Rabin Bawa, na gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alkhairi. Mai wannan gida Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye mana shi. Wannan makaranta babban makaranta ka kawo, ana gida ana ilmantuwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mai kula da wannan gida JM Alhaji Zakariya, Allah ya kiyaye muna kai. Producer na, Allah ya ƙara maka ƙarfin jiki. Isaac Lawai, Allah ya baka lafiya. Malama, kun yi sallah, ku yi mai addu'a, Allah ya ƙara masa lafi. Amin summa amin. Ridwan, Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya kiyaye kai, saka maka da alkhairi. AFB Muhammad, kai ma Allah ya kiyaye ka. Ga gaisuwanka. Ina gaida masu aiki wannan gida duka. Imani, na gaida kai. Barajen lafiya na Najeriya, na gaida kai. Sardaunan Adarawa na Ghana, Allah ya kiyaye muna kai. Insha Allah sabon mako muna da maulidin Hajiya Risikatu. Ina ce ki min kara ki faɗi Hajiya Risikatu Iyalode Yeye Oba. Insha Allah next week muna maulidi daga Newtown bayan Roma. Insha Allah ranar Asabar ƙarfe 11 za a fara in Allah ya yarda. Ita ma insha Allah. To, mun gode ƙwarai.
Mika gaisuwar mu ma Alhaji Papa, allon girman da aka bashi.
Eh, haka nan ne.
Muna mika 'yan MUPAC gabaki ɗaya.
Allah ya saka.
Muna mika gaisuwa.
To, wanda duka aka ba allon girma, shi mu ce Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya muke roko, Allah ya ba mu lafiya kuma ya ɗaukaka wannan gida na Gaskiya TV. Malama Mardiya, Allah ya saka miki da alkhairi.
Wani sarki gaisuwa.
To.
Shine Sarkin Kwatakwalawan Agona Ashanti Region.
Na'am.
Ina maka gaisuwa, babban rafani na, Allah kiyaye.
Amin summa amin. Ina gaida Alhaji Abbas na, wato ya sunan unguwan nan, na gaishe ka kai da matanka, Allah ya kiyaye mana ku. Amin. A matanka Hajiya Sa'a, ina gaida ku. Ina gaida Alhaji Suraju da matan shi Hajiya Salma, ina gaida ku ƙwarai da gaske. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa she mai sama ya kai mu sabon mako, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake.